وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة.
فمن لم يجد فصيام
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 196, ita ce ayar da ta fara magana akan aikin hajji. Don haka daga kan wannan aya mun shiga bayani ne akan ayyuka na hajji. Aya ta ƙunshi bayanai masu yawa game da aikin hajji da kuma umra. Kuma akwai bayanai daban-daban waɗanda malaman tafsiri suke akan ita wannan aya. Da shike ta ƙunshi bayani ne wanda ya danganci hukunce-hukunce, sai na ga mafi dacewa shine in ɗauko fassaran Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Wannan malami ya yi wa addini hidima, Allah ya masa rahama. Naga ya fi dacewa in ɗauko bayanin da ya yi game da fassaran ita wannan aya. Abin da ya sa na fi dogara da fassararsa a kan wannan aya, saboda yana dogara ne da ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan bayyana wata matsala wadda ta danganci addinin Musulunci. Baya dogara akan wata fahimta guda ɗaya ta wani malami. Wannan ku shine adalci wanda malamin sunna zai yi a wajen karantarwansa. Wannan malami ya jera fa'idoji da yawa waɗanda ita wannan aya ta Suratul Baqara take karantarwa. Allah Maɗaukaki ya ce, wa atimmul hajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Allah Maɗaukaki ya yi magana mai yawa a cikin wannan aya ta Suratul Baqara. Waɗannan maganganu sun ƙunshi hukunce-hukunce na aikin hajji da kuma umra, wanda ya kamata kowane musulmi ya san su, saboda aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Magana ta farko da Allah ya yi, ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika aikin haji da umra, ku tabbata kun cika su ne domin Allah. Wannan ita ce magana ta farko wacce Allah ya yi mana.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika aikin haji da umara, ku tabbata kun cika su ne domin Allah. Malamin ya ce wa zahirul ayati annahu la farqa bainal wajibi minhuma wa ghairil wajib. Allah ya ce ku cika haji da umara, bai ce ku cika aikin haji kadai ba, don haka babu bambanci a tsakanin aikin haji da kuma umara, a yanda Allah ya gabatar da bayani a cikin wannan aya. Fa yakunu shamilan lil faridati wan nafila, don haka wannan umarnin na Allah ya game aikin haji kuma ya game aiki na umra. Wajibi ne musulmi ya cika aikin haji muddin ya fara, kuma wajibi ne musulmi ya cika aikin umra muddin ya fara. Tunda Allah ya yi umarni, kuma duk inda Allah ya yi umarni a Ƙur'ani, to wannan umarni ana ɗaukarsa ne a matsayin wajibi. Allah ya ce mana ku cika aikin haji da umra domin Allah. Wannan umarni yana tabbatar da cewa wajibi ne ga wanda ya shiga haramin aikin haji ya cika wannan aikin. Wajibi ne ga wanda ya shiga aikin umra ya cika wannan aikin. Saboda Allah bai bambanta tsakanin aikin haji da umra ba a cikin wannan aya ta suratul Baqara. Yace innal umrata wal hajja sawa'un fi wujubi itmamihima, da aikin haji da aikin umra hukuncinsu ɗaya ne, dukkansu wajibi ne ga musulmi muddin ya yi harami. In dai ka shiga harami na aikin haji, daga wannan lokacin wajibi ne ka ƙarasa wannan aikin. Haka kuma in ka shiga harami na aikin umra, to wajibi ne ka cika wannan aikin. Shi yasa Allah ya ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, bai bambanta aikin hajjin da umra ba. Idan aka tsare ku ba a bar ku kun isa ku ƙarasa wannan aikin hajjin da umra ba, to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya, dabbar hadaya. Allah bai bambanta a tsakanin mai aikin haji da kuma umra ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Makka, ya je Makka da nufin ya yi umra, kafirai suka hana shi shiga. To kai ma da za a ce ka tafi aikin haji, wani dalili ya hana ka ƙarasa wannan aikin ko umra. Gashi Allah ya ce wajibi ne ka cika wannan aikin na haji da kuma umra ɗin, amma idan wani dalili ya hana ka ƙarasa wannan aikin, kamar misali yaƙi ya hana ka ƙarasawa, ko rashin lafiya ya hana ka ƙarasawa, ko guzurinka ya ɓata, baka samu gudunmawa daga gun wasu mutane ba, sai Allah ya ce famastaisara min alhadi, sai ka yanka abin da ya sawwaka gare ka na hadaya. In ka yanka shi kenan. Fa'ida ta biyu game da ita wannan aya, Allah yana tabbatar mana cewa ba wajibi ba ne ka biya wannan umra, kuma ba wajibi ba ne ka biya wannan aikin hajji. Iyaka ana son ka yanka hadaya idan dai baka samu damar ƙarasa aikin hajjin ba a dalilin yaƙi ko a dalilin rashin lafiya ko kuma salwantan guzurinka. Shi ne malami ya ce haifu aujabal hadiya inda al, saboda ya wajabta yanka hadaya muddin aka tsare ka baka samu damar ƙarasa aikin ba, imma aikin haji ko kuma aiki na umra. To in banda ita umra, wacce nafila ce? Aikin haji shine farilla. In banda umra, babu wata nafila da aka ce musulmi tilas ya cika ta in ya fara ta, ita kaɗai ce a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin haji kuma ku cika aiki na umra domin Allah. Sauran nafila fa, duk wata nafila in dai ba umra ba ce, ba wajibi ba ne ka cika ta, in ka fara ta kana iya katsewa ka bari, in dai nafila ce. Kamar misali azumi ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na 4 shafi na 135. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kala ala ahlihi, ya shigo gidansa, ya tambayi iyalinsa: hal indakum shay'un, shin kuna da wani abinci? Qalu na'am, suka ce muna da shi. Haisun, muna da wani hatsi wanda muka hada da dabino aka sanya masa mai. Qala, sai manzon Allah ya ce: arini, ku nuna min. Falaqad asbahtu sa'ima, haƙiƙa yau na tashi da azumi. Manzon Allah ya ce ya tashi da azumi, amma yana tambayan su akwai abinci? Suka ce akwai. Annabi ya ce ku nuna min. Qala udunihi, ku matso da shi. Sai manzon Allah ya ce musu: amma inni qad asbahatu wa ana sa'imu, yau na tashi ina azumi. Aka kawo masa abincin, fa akala minhu, sai manzon Allah ya karya azumin. Da manzon Allah ya karya azumin sai ya ce musu: to abin da yasa na karya wannan azumi don in karantar da ku ne. Inna ma masalu sawmil mutatawwi'i, misalin azumin mai nafila mai taɗawu'i, masalur rajuli, kamar misalin mutum ne, yukhriju min malihi as-sadaqa, mutum ne ya ciro wata sadaka daga dukiyansa, yayi niyya zai ba da wannan sadaka. Sai manzon Allah ya ce fa in sha'a amdaha, in ya ga dama ya tabbatar da wannan sadaka, ya bayar da sadakan kamar yadda ya yi niyya, wa in sha'a habasaha, in ko ya ga dama ya tsare abinsa ya ɓoye ya ki bayarwa. Annabi ya ce duk wanda mutum ya yi babu laifi. Wato ya yi haka ne don ya karantar da mu cewa azumi na taɗawu'i in ka ɗauka ba tilas ba ne ka ajiye, kana iya karya azumin nan, babu wani laifi a wajenka. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya aikata. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1154. Don haka malamai suka ce dukkan wata nafila in ka ɗauke ta kana iya karya abinka, ba ka yi laifi ba a wajen Allah. Sai dai lakin yukrahu qat'un nafli illa li garbin sahih. Sai dai duk da haka idan ka ɗauki wata ibada ko da ba ta farilla ba ce, bai kamata ka katse ta ba sai fa in akwai wani uzuri mai ƙarfi, kana da wani dalili mai ƙarfi, akwai wata manufa ingantacciya, ka hajatin ila qat'ihi, kamar buƙata ce ta taso dole sai ka karya wannan azumi, to in ka karya babu laifi. Duk da haka nan daidai ne gare ka idan ka ɗauki azumin nafila ka karya, wannan babu laifi a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba a wajabta maka karama ba, in ji manzon Allah. Wanda ya ɗauki azumin nafila amiru nafsihi, shine shugaban kansa. In ya ga dama ya cika wannan azumi, in ya ga dama ya karya, bai yi laifi ba. Waɗannan maganganu maganganu ne kai tsaye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma sadaka ta dukiya, da za ka fitar da sadaka ta dukiya kamar yadda manzon Allah ya ba da misali, inna ma masalu sawmil mutatawwi'i masalur rajuli yukhriju min malihi as-sadaqa, ka ciro wani sashi na dukiyanka zaka bayar sadaka. Annabi ya ce fa in sha'a amdaha, in ka ga dama ka bayar sadaka ɗin, wa in sha'a habasaha, in ka ga dama ka mai da kuɗinka aljihunka, ba wanda ya tilasta ma. Amma fa banda umra, hukuncinta yana da ƙarfi a wajen Allah. Me yasa? Allah da kansa ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku tabbata kun cika aikin haji, kuma ku tabbata kun cika umra domin Allah. Saboda haka duk wanda ya ɗauki niyyar umra haramun ne ya karya ta, sai ya dire, in ji Allah Maɗaukaki. Duk wanda ya shiga harama, ya shiga harami na umra, to wajibi ne ya cika ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya tabbatar mana cewa hakan babu laifi a wajen Allah, saboda ya auku gare shi a lokacin da ya ɗauki umra, kafirai suka tsare shi suka hana shi isa Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje wannan umra, kuma ba a ce ka biya ba. Duka wata magana da aka cewa manzon Allah ya taɓa biyan bashin wata umra bata inganta ba. Ba a ce ka biya ba illa rura ta hana ka ƙarasa wannan umra ɗin ko ƙarasa aikin hajin. Abinda Allah ya ce za ka yi, fa mastaisara min alhadi, abinda ya sawwaka na hadaya za ka yanka, wannan wajibi ne. Idan ka tarar da yaƙi ko rashin lafiya ko guzurinka ya ƙare, kamar yadda muka bayyana, wani uzuri ya sha gabanka wanda zai hana ka ƙarasa wannan umura ko ƙarasa wannan aikin hajin, to sai ka yanka hadaya, ka juyo ka dawo ƙasanku. Sannan kuma ba wajibi ba ne ka biya wannan aikin hajjin, ba wajibi ba ne ka biya wannan umra ɗin. Wannan shine darasi na biyu wanda muke samu a cikin wannan aya, in ji Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa. Abu na uku ya ce wujubul ikhlasi lillah. Da Allah ya tashi magana akan aikin haji, farko ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku tabbata kun cika aikin haji da umra domin Allah. Duk abin da Allah zai faɗa mana, in dai Allah zai mana umarni, yakan ce mu yi ibadan nan domin sa, domin sharaɗin ibada shine al-ikhlas. Ka tabbata kayi da nufin ka samu yardan Allah. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah madaukake ce kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka ce ni mutum ne kaman ku, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad. Don haka manzon Allah mutum ne kaman mu. Qul innama ana basharun mislukum, ka ce ni kawai mutum ne kamar ku, amma fa akwai bambanci tsakanina da ku. Yuha ilayya, ana yi min wahayi. An kuma yi min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautan ku ɗin nan shi Allah abin bauta ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, to duk wanda yake fatan ya samu ladan aikinsa a wajen Allah, in dai kana son ka samu ladan duka wani aiki da kai a rayuwarka a wajen Allah, to akwai sharuɗa guda biyu. Falyamal amalan salihan, lalle ya tabbata ya yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau kuwa shine wanda ya dace da karantarwar Annabi Muhammad. Sharaɗi na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada ya yi tarayya da wani a cikin bautan Ubangijinsa, kada a samu kayi shirka a cikin ibadarka. Waɗannan sharuɗa guda biyu tilas ne a same su a kowane aiki za ka yi kai ɗan uwa musulmi. Sallarka ta ɗauki sharuɗa biyu ɗin nan, ka yi ta daidai karantarwan Annabi Muhammad. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, ka yi ta da nufin ka samu yardan Allah. In zakka za ka fitar haka, in azumi za ka yi haka, in aikin hajji za ka yi shi ma haka. Don haka yasa Allah ya fara magana da ikhlasi a farkon wannan maganarsa a dangane da aikin haji, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku tabbata hajjinku da umaranku kun cika su ne domin Allah. Sau nawa muke samun mutane suna ɗawafi, suna kiran sunan arnan ƙasansu, Allah ya taimaki gwamna ne, kuma kafiri ne. Saboda shi ya ba su kujera su je su roƙan masa Allah. Subhanallah. Wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Sharaɗi na farko kafin ma a karɓi ibadanku, ku tabbata hajjin da umaran kun yi su ne domin Allah. Kada ka tafi la tura'u fi zalika jahan, saboda kiyaye wani matsayi, domin akwai wanda yake tafiya haji don a kira shi Alhaji, ya gama samun komi, ya yi gida, ya yi aure, ga motar hawa, yana da kuma jari mai ƙarfi, amma ya rasa wani lakabi guda, ba a kiransa Alhaji. Saboda haka ya tafi haji ne don a kira shi wane? Alhaji. Yana zuwa Madina abin da zai fara tambaya, ina ake sa haƙorin haji. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku kuma da umaranku domin Allah, ba don ku dawo a kira ku Alhaji ba, wala rakba, ba don ku dawo don ku samu wani matsayi ba, wala sana'an minan nasi, ko don a yaba muku, kun yi ne kawai domin Allah. Wannan sharaɗi yana da ƙarfi, don haka yasa Allah ya fara da shi a maganarsa dangane da aikin haji da umra, domin da zarar niyyarka ta ɓaci aikin banza kake. Shi yasa aka fara da shi wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku tabbata kun cika aikin hajjinku da kuma umararku domin Allah. Duk wanda ya rasa wannan sharaɗi, aikin hajjinsa da kuma umararsa sun ɓaci. Abu na huɗu da Allah yake karantar da mu a cikin wannan aya, ya yi umarni mu cika, bai yi umarni gare mu wani ya wakilci wani ba. La tajuzu al-istinabatu fi shay'in min af'alil Hajj. Don haka wani baya wakiltan wani a cikin wani aiki na aikin haji ko kuma umra. Da zaran ka fara sai ka dire da kanka, wani ba zai ɗauke ma wani sashi ba. Me yasa? Saboda Allah ne ya faɗa ya ce ku cika haji kuma ku cika umra, bai ce wani ya ɗauke aikin wani ba. Babu wani wanda zai wakilci wani, wani baya na ibtar wani. Falau anna ahadan istanaba shakhsan fi an yatufa anhu. Ka tafi aikin haji ne ko ka je umra, sai zazzaɓi ya kama ka, sai ka ce wani je ka min dawafi, an yi aikin banza. Au an yas'a anhu, ko wani je ka min sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Au an yaqifa anhu bi Arafa, ko rashin lafiya ya ma tsanani, don haka wani ya je ya maka tsayuwan Arfa, kai ba za ka samu zuwa ba. Au an yaqifa anhu bi Muzdalifa, ko tsayuwar da ake a Muzdalifa ka ce wani ya wakilce ka, kai ba za ka samu zuwa ba, kana zaune a cikin garin Makka. Au an yarmiya anhu jimar, ko kuwa wani ya je ya jefa maka duwatsun nan da ake jifa da su. Au an yabita anhu fi Minan fa innahu haramun, ko wani ya je ya maka kwanakin da ake yi a Mina, kai ba za ka iya zama ba, to duka abin da muka faɗa ɗin nan haramun ne. Me yasa? Saboda Allah cewa yayi wa atimmul hajja wal umrata, ku cika aikin haji, ku cika umara, bai ce wani ya ɗauke aikin wani ba. Don haka ko rashin lafiya ne ya samu mutum, za ka gani in ka taɓa zuwa aikin haji, akan tafi Arfa da ambulance, a ɗau mara lafiya a kai shi Arfa. Ko da za a kai shi ne a dawo, ya je Arfa ɗin, ko da ba a tsaya ba, to ya samu tsayuwan Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, aikin hajjin ma baki ɗaya shine tsayuwan Arfa. Kowane aiki ka rasa akwai yanda za ka gyara shi, amma ban da tsayuwan Arfa. Duk wanda bai samu tsayuwan Arfa ba, ibadarsa ta ɓaci, aikin hajjinsa babu shi. Saboda haka komi rashin lafiyarka sai an kai ka wannan guri ko da a ambulance, in ko baka samu zuwa ba to babu haji, sai kuma a yi shiri a dawo baɗi. Amma wani ya ɗauke maka wani aiki daga cikin ayyuka na aikin haji ko umra, wannan babu shi a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Li'anna al-amra bil itmami lil wujub, saboda Allah ya ce a cika, wannan umarni na Allah kuma wajibi ne. Fa yakunu fi dhalika raddun li qawli man qala min ahli al-ilmi innahu tajuzu al-istinabatu fi nafl al-hajj. Kana iya samun wani malami da zai baka fatawa ya ce ai in ka rasa wani aiki wani zai iya ɗauke maka. Malamin nan ya ce to duk wanda ya gaya maka irin wannan fatawa ya maka ƙarya, saboda fatawar ta saba ayar Qur'ani, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce kowa ya cika aikin hajjinsa, kowa ya cika umararsa, wani bai ɗauke ma wani wani aiki. Na'am, kana iya zuwa ka yi ma wani mutum aikin haji ko ka yi masa umra, wannan sunnar Manzon Allah ta tabbatar mana. Amma hajin gaba ɗaya ka tafi da nufin za ka yi ma wani, umurar gaba ɗayanta ka tafi da nufin za ka yi ma wani, ba wai kana cikin aikin hajjin ka kasa yin wani aiki sai ka ce wani ya ɗauke maka ba, wannan bai yiwuwa. Don haka wani baya yi ma wani ɗawafi, wani baya yi ma wani sa'ayi, wani baya yi ma wani tsayuwar Mina ko Muzdalifa ko tsayuwar Arfa. Duk waɗannan wajibi ne akan kowa ya yi su, wani bai ɗauke wannan aiki akan wani. Amma kana iya tafiya da nufin za ka yi hajin gaba ɗayansa ma wani, sharaɗinsa in kai ma ka taɓa yin aikin haji, domin in baka taɓa yin aikin haji ba, ba ka yi ma wani. Wannan shine abin da sunna ta karantar da mu. Abu na biyar shine mu yi hattara jama'a, musamman mu 'yan Najeriya, saboda son zuciya ana samun malamai da suke ba da fatawa wai manyanmu kada su je su yi jifa, za a je a musu. Don haka yana da wahala in ka tafi aikin haji ka ga manyanmu a wajen jifan shaiɗan. Yana da wahala, saboda an ba su fatawa wani zai je ya musu jifa, bai kamata su shiga cikin wannan ribibi ba, kada a je a taka su ko a matse su. Saboda haka banda su a wannan, wani zai ɗauke ma. Wannan ya saba wa sunnar Annabi Muhammad. Malamin nan ya ce wa min fawaidil aya al-hadaru mimma yaf'aluhu ba'd an-nas al-ana min at-tasahuli fi ramy al-jamarat. Ya kamata mu yi hattara, wasu mutane suna sakaci game da matsala ta jifa. Haisu innahum yukiluna man yarmi anhum biduni uzrin, suna wakilta wani wanda zai je ya musu jifa, ba su da wani uzuri, su ce wani ya je ya musu jifa. Malamin nan ya ce fala ya fi ramyul wakili hina izin, duk wanda ya tafi ya yi jifa saboda wato ya wakilci wani, alhali wancan mutumin ba larura ce ta same shi ba. Malamin nan ya ce jifan da ya yi bai inganta ba. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddu. Duk wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu a kansa, to aikin nan za a mayar masa. Kai minista ne ko gwamna ne ko kwamishina ko ɗan majalisa ko ciyaman babba ne a garinku, ba ka son a ce ka shiga cikin talakawa wajen jifa, ai kai babba ne, don haka wani ya je ya maka jifa, to wannan aikin da aka yi aikin bidi'a ne, don haka Allah bai karɓansa. Ba ka da ikon ka shar'anta wani aiki a musulunci ɗin nan sai abin da manzon Allah ya shar'anta. Don haka wani baya zuwa ya yi ma wani jifa sai fa in akwai uzuri. Idan akwai uzuri na rashin lafiya, wannan malaman sunna sun tabbatar da cewa daidai ne a je a yi ma wani jifa. Ba shi da lafiya, ba zai iya tafiya ba, ko kuma ba zai iya shiga wannan guri ba, ko mace ce mai ciki ko tsufa, an tabbatar da wannan uzuri ne, to babu laifi don wani ya tafi ya yi jifa a madadinsu. Fala ba'sa an yasani ba man yarmi anhu. Kuma in ba domin an samu sahabbai sun yi hakan ba, da mun ce ba daidai ba ne ma a yin, saboda abin da manzon Allah ya shar'anta shine musulunci ya ku ‘yan uwa. Amma saboda kana da wadata ko matsayi a ƙasanku ka ce ba za ka je ka yi jifa ba, sai dai wani ya je ya maka jifa, wannan ya saba sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Malamin nan ya ba da misali da matar manzon Allah da ake kiranta Sauda bintu Zam'a. Allah shi kara mata yarda. Manzon Allah bai ba ta damar wani ya wakilce ta ba da yake tana da larura. Bal amaraha an takhruja min Muzdalifa. A lokacin da aka zo zaman Muzdalifa, sai manzon Allah ya umarce ta, ya ce ta je ta yi jifa. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Yace ta je ta yi nata jifan qabla hatamatin nasi, kafin mutane su haɗu. Aka ba da dama ga ita Sauda matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta je ta yi jifan da wuri kafin sauran jama'a su iso. Shine malamin nan ya ce walau kana tawkilu ja'izan li mashaqqati zaham lakana rasulu yubqiha ma'ahu hatta tudrika baqiyata lailatil Muzdalifa. Da dai a ce daidai ne wani ya wakilci wani babu wata larura, to da kuma manzon Allah ya wakilta ma Sauda wanda zai je ya mata jifa. Amma annabi bai nema mata wakili ba, ya umarce ta ta je ta yi jifan nan. Don haka babu laifi idan akwai mai larura kamar mace mai ciki ko tsohuwa ko mara lafiya ko tsoho, waɗannan an ba da damar su je su yi jifa idan dare ya gota a zaman Muzdalifa. Amma matuƙar ba su ba ne, to babu wanda aka ba shi damar ya je ya yi jifa ya zauna. Akwai sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa za a zauna a Muzdalifa, a yi sallar asubahi a nan Muzdalifa, a yi ta addu'a sai rana ta kusa fitowa, kafin nan a bar Muzdalifa a tafi Mina wajen jifa. Wannan ita ce sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamin nan ya ce abu na shida da Allah yake karantar da mu a cikin wannan aya, haramun ne mai aikin haji ya aske kansa, haka nan ma mai umra. Wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahilla. Wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Sai Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahilla. Ku alhazai da kuma masu yin umra, kada ku aske kawunanku sai kun tabbata hadaya da kuka kawo ta isa mahallinta. Wato sai kun tabbatar an yanka hadaya kafin nan za ku yi aski. Wannan shine zahiri nassin Qur'ani, maganar Allah maɗaukaki. Allah ya hana Alhaji ya aske kansa da zaran ya shiga harami, haka nan wanda ya shiga umra sai ya kai ga yanka hadaya. Hatta yablugal hadiyu mahilla, kada ya aske kansa. Da aka ce kada a aske kawuna, wannan hayu amul li kullin ra'asi wa li ba'dihi, an hana mutum ya taɓa gashin kansa, kada ya aske ko ina, ya ƙyale kansa sai an kai wato ga lokacin da aka yanka hadaya kafin nan mutum zai yi aski. Abu na bakwai shine annahu la yahrumu halqu sha'ri ghairir ra'si. Ita wannan aya ta nuna mana cewa gashin kai ne kaɗai aka haramta wa Alhaji ya aski ko kuma mai umra. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku. Banda kai ba a ce kar ka aske wani gashi ba, hatta ya bulugal hadiyu mahilla. Wannan zahiri shine nassin Qur'ani. Li'anna Allah khassa an-nahya bi halqi ar-ra's faqat. Allah ya keɓance gashin kai kaɗai ya hana cewa kada a aske. Wa amma sharibu wal ibti wal ana was saqi wal zira' fala yadkhulu fil ayati al karima. Malamin nan ya ce sauran gashin da yake jikinka ba a haramta maka aske shi ba, abin da Allah ya haramta maka a wannan lokaci kaɗai shine aske kanka fakat. Gashin baki, hammatarka, gashin al'aura, gashin ƙafafunka, gashin hannayenka, duk ba su shiga cikin wannan aya ba, li'annahu laysa min ar-ra'si, domin dukkan su ba sa jikin kai. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku. Wannan shine zahiri na cikin Qur'ani. Wal aslu al-hillu, asali halal ne mutum ya aske duka wani gashi muddin ba na kai ba.
Wannan ita ce mazhaba ta ahlul zahir, domin ita ce abin da ayar Qur'ani, ita ce fahimtar da ayar Qur'ani ta tabbatar. Allah ya haramta aske gashin kai kaɗai ga Alhaji da kuma mai umra. Amma game da gashi da yake sauran jikinka ba a haramta maka aske su ba, hatta yanka faratu ba a haramta maka ba. Babu wata ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan sauran gashin jikinka ko kuma yanke faratu an hana ka. Shine malamin nan ya ce to bai kamata a saka waɗannan sauran gashi na jikin mutum a cikin hukunci na gashin kai ba, tunda Allah ya ayyana kai ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku. Tunda Allah ya ce kada ku aske kawunanku, bai kamata ka shigar da wani gashi wanda ba na kai ba ne a cikin wannan hali. Gashin kai ne kadai Allah ya hana. Don haka yanke faratu bai shiga cikin abin da Allah ya haramta ba. Duk da shike mafi yawan malamai suna cewa haramun ne Alhaji da kuma mai umra su yanke faratunsu ko su taɓa wani suma na jikinsu, amma wannan hukunci ba sun yi shi ne akan wata ayar Ƙur'ani ko kuma wani nassi na hadisin manzon Allah ba. Sun yi shi ne akan kiyasi da gashin kai, wannan kiyasi ko bai dace ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyana ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku. Tunda ya ayyana kai, bai kamata ka ɗauko gashin wani sashi na jiki ka sanya a cikin wannan hukuncin ba. Don haka fahimta mafi inganci ita ce tafiya da zahiri nassin Qur'ani, tunda babu hadisin manzon Allah da ya saba mata. Allah ya ce kada ku aske kawunanku, don haka haramun ne Alhaji ya aske kansa, haka kuma mai umra haramun ne ya aske kansa, sai lokacin da ya tabbata ya yanka hadaya. Yace matsala ta takwas, abin da aya take karantar da mu, annahu la yajuzu al-halaq illa ba'da an-nahari, ba daidai ba ne mutum yayi askin sai fa ya tabbata ya soke dabba, bi ma'ana ya yanka hadayarsa, don Allah yake hatta yablugal hadiyu mahilla. Kuma abin da mafi yawan malaman sunna suka tabbatar kenan, babu kyau musulmi ya aske kansa sai ya tabbata ya yanka hadayarsa. To amma hadisai sun tabbata daga Annabi Muhammad bi jawazi taqdim wa ta'khir taysiran ala al-umma. Ranar sallah, wato ranar suka, ranar jifa, ita wannan rana abubuwa guda huɗu ne ake yi. Abubuwa guda huɗu ne aka shar'anta ma Alhaji a ranar suka. Ta farko akwai yanka, na biyu akwai jifa, na uku akwai tsawafi, sannan na huɗu akwai aski. Waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin babu laifi don ka gabatar da wani kafin wani. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fama su'ila an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. A zamanin manzon Allah an zo ana masa tambayoyi, ya Rasulallah, na manta na yi aski kafin in yi yanka. Manzon Allah ya ce if'al wala haraj, babu laifi, je ka yi. Na manta na yi jifa, na yi aski kafin jifa, babu laifi. Na manta na yi tsawafi kafin in yanka, babu laifi. Wato babu laifi don ka gabatar da ɗayan hudun nan akan wani, tsakanin yanka dabba da jifa da ɗawafi, sannan kuma da aski. Don haka in mutum ya yi aski kafin ya ba da hadaya, bai yi laifi ba, saboda wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce abu na tara wanda Allah Maɗaukaki yake karantar da mu, ya ce jawazu halqin ra'asi lil maradi. Idan mutum ba shi da lafiya, babu laifi don ya yi aski, ko da shike Allah ya haramta askin ga Alhaji sai an gama ibadar haji ɗin. To amma idan rashin lafiya ya same ka, ya zama tilas sai ka yi aski, wannan babu laifi. Me yasa?
Saboda a cikin ayan Allah Maɗaukaki ya ce, faman kana minkum mariban aw bihi adhan min ra'sihi, wanda ya kasance mara lafiya ne a cikin ta cuta a kansa, larura ta same shi tilas sai yayi aski, shi babu laifi don yayi aski din, Allah ba zai kama shi da zunubi akan haka din ba. Allah da kansa ya ba da uzuri a cikin wannan aya. Yace wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, kada ku aske kawunanku sai hadaya ta isa mahallinta. Faman kana minkum mariban aw bihi adhan min ra'sihi, wanda ya kasance mara lafiya ne a cikin ku ko yana da wata cuta a kansa, to babu laifi dan ya aske kansa din, bai saba umarnin Allah Maɗaukaki ba tun da larura ce ta same shi. Sai ya ce matsala ta 10, abin da Allah yake karantar da mu dangane da aikin haji da umra. Allah ya ce wujubul fidiya alal muharrami idza halaka ra'sahu, tunda an ce babu laifi idan larura ta same ka na rashin lafiya ko kana da wata cuta a kanka, uzuri ya same ka sai ka yi aski, to babu laifi ka yi askin, amma duk da haka nan akwai fidiya da ta wajaba a kanka, tunda an haramta ma Alhaji ya yi aski kafin ya gama aikin haji. To kai idan larura ta sa ka yi aski, to akwai fidiya da za ka bayar. Fidiyan nan ya take? Allah da kansa ya yi bayani, ya ce fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, ɗayan uku. In ma fidiya ta abinci, fidiya ta abinci shine zaka ba da abincin mutum 10, kowane talaka a bashi rabin sa'i na abinci, rabin sa'i na abinci mutane 10 idan larura ta sa kai aski alhali ka shiga haramin aikin haji. Larura na rashin lafiya ko wata cuta a kanka ta sa kai aski, to Allah ya baka zaɓi ɗayan uku, fidiya dai ta hau kanka. Na farko, fa fidiyatun min siyamin, ko dai azumi, azumin nan kuwa kwana 3 ne. Sai Allah Maɗaukaki ya ce, au sadaqatin, ko ka ba da sadaka, sadakan nan kuwa abincin talakawa 6 ne. Sannan Allah ya ce, au nusuk, ko kuwa ka yanka dabba, ka yanka rago a raba ma talakawa a can Makka. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta tabbatar da shi kamar yadda ayar Qur'ani ta kawo. An haramta ka yi aski, idan larura ta sa ka yi aski ɗin to ga ɗayan uku. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Tilas za ka ba da fidiya, ita wannan fidiya wajibi ne a kanka. Fidiyan nan an baka zaɓi ɗayan uku. Min siyamin, ko dai azumin kwana 3, aw sadaqatin, ko ka ciyar da talakawa mutum 6, kowane talaka a bashi sa'i guda. Aw nusuk, ko kuwa ka yanka rago, ka zaɓi ɗayan ukun nan ka yi. Wannan yana nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauƙi ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda asali an haramta aski ɗin ga musulmai, amma Allah ya yi rahama, ya yi jin ƙai, ya tausaya ma bayinsa idan larura ta samu ɗayanmu, yanda dole sai ya yi askin, to an ɗauke masa wajibcin askin, sai dai kuma akwai wajibcin fidiya. Fidiyan nan kuwa ɗayan uku ne, in ma ya yi azumin kwana 3, in ma ya ciyar da talakawa 6, ko kuma ya yanka rago. Wannan lissafi bai zo a cikin ayar Ƙur'ani ba, ya zo ne a hadisin Annabi Muhammad. Shi dai Allah ya ce, za ka yi fidiya na azumi ko sadaka ko ka yanka rago. Yaya fidiyar azumin yake, azumi nawa za a yi, Annabi ne ya bayyana mana. Ciyar da talakawa guda 6 ya za a yi, sunnar Manzon Allah ce ta bayyana mana. Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah maɗaukaki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anzalna ilayka dhikra, Mun saukar maka da Qur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ashe kun ga baka iya sanin Qur'ani sai ta bayanin Annabi Muhammad. Kada ka ce sai abin da ya zo cikin Qur'ani za ka ɗauka. Kaka za ka yi da wannan aya? Mun saukar ma da Qur'ani don ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, a suratul Nahl aya ta 44. Wa tabyinu yashmilu tabyinu al-lafzi wa tabyinu al-ma'na. Wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana mana lafazin Qur'ani, wani guri kuma Annabi yakan bayyana mana ma'anar da take ma'anar wata kalma ta Qur'ani. Ko dai manzon Allah ya bayyana lafazin ko ya bayyana ma'ana, duka yakan zo a fassarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka in aya ta yi magana sai ka yi ƙoƙari ka yi bincike mai hadisin manzon Allah kuma ya ce, saboda Allah ya umarci annabinsa ya ce mun saukar ma da Ƙur'ani ne don ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ashe bai yiwuwa musulmi ya ɗauki ayar Ƙur'ani ya ce zai mata fassara shi da kansa ba tare da ya nemi fassarar manzon Allah ba. In yayi haka ya saba ma ayar Ƙur'ani. Litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Mun saukar ma ne saboda ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Manzon Allah shi ya yi bayani cewa azumin nan guda uku ne idan mutum ya aske kansa a dalilin wata larura. Fidiya na azumi guda uku ne, ko kuma ya ciyar da talakawa guda shida. Shi ita ayar Ƙur'ani ta ce a ciyar da talakawa, a ba su sadaka. Sunnar Manzon Allah ta tabbatar mana talakawan nan guda shida ne, sannan kuma rago za a yanka guda, ragon nan kuma a can Makka za ka yanka ba a garinku ba. Matsala ta 11 game da bayanin ita wannan aya ta suratul Baqara. Wannan zaɓi da Allah Maɗaukaki ya bayar ya bambanta da sauran kafara. Wannan zaɓi ya taho da kalmar au, tun da aka ce au an baka zaɓi ne, fa fidiyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. An baka zaɓi ɗayan uku, tun da larura ta sa kayi aski, alhali an haramta ma Alhaji yin aski, to an baka zaɓi ɗayan uku, ko dai ka yi azumin kwana uku, ko kuwa ka ciyar da talakawa guda shida, ko kuma ka yanka rago. In ba za ka iya yanka rago ba, akwai ƙungiya wanda hukumar Saudiya ta kafa, wanda take ɗaukan nauyi, take wakiltan alhazai ta yanka musu waɗannan raguna. In ka tafi sai ka bata kuɗin, ta baka naka tiket. Don haka in ka tafi akwai tiket na nan na hadaya, akwai tiket na fidiya, akwai tiket na layya, wanda duk kaga dama za ka saya. In ka ba su, ka wakilta su, daidai ne da kayanka. Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Matsala ta 12, wato Allah Maɗaukaki da yake irin wannan, wato yana ƙara sauƙaƙa al'amura ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa. Allah bai tsananta hukunci ga al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya sauƙaƙe addinin ga manzon Allah da kuma al'ummarsa. Saboda haka duk sa'ilin da aka samu wani hukunci, idan hukuncin nan gaba za a samu larura a kansa, to nan take Allah yakan kawo sauƙi. Da Allah ya wajabta ma musulmai kada su yi aski sai sun gama aikin haji, Allah ya sani za a samu mai larura, don haka nan take sai Allah ya kawo sauƙi. Don haka wannan wata rahama ce ga al'ummar manzon Allah. Mas'ala ta 13, mahallal it'am wan nusuki fi makani fi'il al-mahdhur. Ina ne zaka ciyar da aka ce ka ciyar da talakawa mutum shida, ko kuma ka yanka rago? Shin za ka bari sai ka dawo Najeriya ne ka ciyar da talakawan unguwanku mutum shida, ko kuwa sai ka dawo Najeriya ka yanka rago? Malaman sunna suka ce a can Maka ne za a yi. Wannan shine hukuncin da manzon Allah ya tabbatar. Idan har ka yi aski ka taka wata ƙa'ida, Allah ya ce to akwai fidiya a kanka. Fidiyan nan ta ciyar da talakawa shida, Ko kuma yanka rago ko yin azumi. To idan dai za ka ciyar da talaka ne ko kuma za ka yanka rago, to a can Maka za ka yi. Talakawan Maka ne ake ciyarwa, ragon ma a can Maka ake yankawa. Li'anna al-fawriya taktabi zalika. Amma siyam, amma in ka ɗauka azumin za ka yi, to zahiri abinda malaman sunna suka ce shine min kaunihi yasihu fi kulli makan. Babu laifi kana iya bari sai ka dawo Najeriya sannan ma ka yi azumi guda uku ɗin. Amma in dai ciyarwa ne da kuma yanka rago, wannan tilas ne ya zamanto a Makka. Ko da ka dawo baka yi ba, sai dai ka bada saƙo wanda zai tafi umra ko wanda zai tafi aikin haji, ai akwai fidiya a kaina, bara na yi aski, ban ciyar da talakawa shida ba, ban yi azumi uku ba, ban yanka rago ba, saboda haka ga kuɗin rago in ka je Maka ka saya a yanka. Ba za ka yanka ragon nan a Najeriya ba, ragunan fidiya Maka kawai ake yanka su. Haka nan kuma ciyar da talakawa a dalilin fidiya, saboda an saba wata ka'ida ta haji ko umra, ba a ciyar da talakawan wata ƙasa in ban da na Maka, garin Annabi Muhammad. Matsala ta 14, wannan aya tana nuna mana cewa kafaratul ma'asi fidan lil insani min al uquba. Duk inda aka ce ga kafara da za ka yi saboda kayi wani laifi, to wannan kafara tana fansanka kenan a wajen Allah, babu kuma sauran zunubi. An ce kada ka yi aski sai ka gama aikin haji, to idan ka taka wannan doka ka yi askin, sai ka yi fidiya. Fidiya ɗin nan ya ɗauke maka uquba da take kanka. Don haka wani sauƙi ne shi ma ga al'ummar manzon Allah. A duk inda aka ce ga wata kafara ko fidiya, ya karya azumi a dalilin tarawa da iyalinsa, ga kafara da zai yi. To idan yayi wannan kafara shikenan babu laifi kuma a wajen Allah. Allah ya kankara wannan laifi, shi yasa ake kiransa kafara, mai kankare zunubi. Laifin da kayin nan, to tun da kayi kafara Allah ya kankare shi a kanka. Haka nan fidiya, fidiya ita ce kafan shi kanka daga laifin da kai ma Allah. Allah ya haramta wani abu sai ka aikata, to tun da kayi abin da Allah ya shar'anta, kafan shi kanka, babu sauran laifi a kanka. Sannan matsala ta 15, anna mahduratul ihram la tufsiduhu. A cikin rahamar Allah, duka wani abu da za ka yi na laifi a cikin ayyukan aikin haji ba sa ɓata aikin hajin, mutuƙar dai akwai hanyar da za ka yi fidiya. Ba kamar sauran ibada ba ne. Shi haji duk wani laifi da ka yi akwai abin da za ka yi a matsayin fidiya. In ka yi wannan shikenan Allah ya gafarta maka, aikin hajjinka yana nan dai bai ɓaci ba. Ba kamar sallah ba, in mutum yana sallah ya yi magana, sallah ta ɓaci, ko najasa ta fito mar, sallah ta ɓaci, babu hanyar gyarawa. Amma aikin haji duk wani abu da kai na kuskure akwai abin da za ka yi na gyara, kuma aikin hajjin ka ya tafi daidai. Saboda aikin haji abu ne mai wahalan yi, shi yasa ba za a ce ya lalace ta yadda ba za ka iya gyarawa ba, dan ba abin mamaki bane ba ka sake samun damar komawa wannan ƙasa har mutuwarka. Wata dama ce wacce ba ta cika samuwa ga ɗan adam akai akai ba. Wasu za ka gani Allah ya ba su wannan dama sau ɗaya ne a rayuwarsu. Don haka yasa Allah ya sassauta game da hukuncin aikin haji. Dukkan wani laifi da za ka yi na aikin haji baya ɓata maka aikin hajin baki ɗayansa, in dai ba wai ka rasa tsayuwan Arfa ba ne. Duk abin da ka yi to akwai tara wanda aka sa maka. In ka yi wannan tara, aikin hajjinka ya gyaru, shi kenan ya tafi daidai. Allah Maɗaukakin sarki bai shar'anta cewa aikin hajjin ya ɓaci kwata-kwata don haka nan sai ka sake shi ba. Akwai yanda za ka yi ka gyara wannan ibada ɗin. Matsala ta gaba, Allah Maɗaukaki ya bayyana mana darajar tamattu'i. Fa'iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Aikin haji iri uku ne, akwai kiran, akwai ifrad, sannan akwai at-tamattu. At-tamattu shine ka tafi ka yi umra kafin lokacin aikin haji. Ka yi umra, bayan ka sauke umra ka fita harami, ka zauna kana jira lokacin da za a tafi aikin haji kuma ka sake shiga harami, kai niyyan haji. Wannan shi ake ce mata tamattu'i.
To aikin haji na tamattu'i shine wanda ya fi inganci a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya fi daraja. Babu shakka shi ya fi daraja domin hujjoji masu ɗimbin yawa wanda malaman sunna suka tabbatar. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wato Allah yake fa idza amintum, idan kuka samu zaman lafiya, babu wani abin da ya hana ku yin aikin haji. Faman tamatta'a bil umrati, to wanda ya tamattu'i yayi umra ila al hajji, ya hada umran nan da haji, famastaysara min al haji, to shi wajibi ne a kansa shi ma ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Duk wanda ya tamattu'i wajibi ne a kansa ya yanka hadaya, ya yanka rago. Ashe kaga wannan rago hukuncinsa ya zo a cikin ayar Qur'ani. Duk wanda ya yi aikin haji na tamattu'i wajibi ne a kansa ya yanka rago, domin Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al haji. Wanda ya tamattu'i yayi umra ya hada da haji, to wannan wajibi ne a kansa zai ba da abin da ya sawwaka na hadaya, wato zai yanka hadaya. Yadda ake tamattu'i shine za ka yi harama ka shiga umra a cikin watannin aikin haji, imma watan Zulqa'da ko watan Zulhijja, ka samu kai harami, ka tafi Makka, kai harami na umra, da ka je Makka sai ka sauke, wa ya tahallal minha wa yabqi hillan, sannan ka fita daga haramin da kai na umra din, ka shiga kayanka na gida, komai ya halatta gare ka kenan abin da aka haramta wa mutumin da ya shiga harami. Ila an ya'ti waqtul hajji, har dai lokacin aikin haji ya zo. Idan lokacin aikin haji ya zo, to sannan sai ka shiga harami kuma a tafi aikin haji tare da kai. Kayi abubuwa guda biyu kenan a shekara guda, kayi umra sannan kuma kayi haji, wanda shi ake ce mata tamattu'i. To idan kuwa kayi umra ka sauke haraminka, sannan ka shiga niyyan aikin haji, to yankan rago a kanka wajibi ne. Shi yasa Allah ya ce fa mastaysara min alhaji, bi ma'ana hadaya wajibi ne, wajiba ce akan duk mutumin da ya aikin haji na tamattu'i. A matsala ta gaba, malamin ya ce anna man lam yajid al hadiya aw thamanahu fa innahu yasumu thalathata ayyamin fil hajji, awwaluha min hin al ihram bil umra wa akhiruha akhiru ayyam at tashriq. Wanda Allah bai bashi damar yana da halin da zai yanka rago ba, kuma yayi aikin hajji na tamattu'i ne, Allah yake faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wannan ma duka bayanin na Allah ne da kansa a cikin wannan aya. In kayi aikin hajji na tamattu'i to wajibi ne sai ka yanka rago, wajibi ne ka yanka rago. To sai dai kuma akwai wanda ba shi da kuɗi ko guzurin nasa ba zai kai ya sai rago ya yanka ba. To sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu hali ba na yanka rago, to shi ma ga saukin da aka masa. Fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, sai yayi azumin kwana 3 a lokutan aikin hajji. Kafin ya dawo gida a can Makka zai yi azumin kwana 3, wa sab'atin idza raja'tum, sannan kuma yayi guda 7 idan kuka dawo gida. Kaga shine Allah yake tilka asharatun kamila, an samu azumin kwana 10 kenan sun cika. Kenan wato dole sai kayi azumin kwana 10 a madadin wannan hadaya da baka samu damar yankawa ba. Wa mutum yana iya yi ya cewa malamin ya ce awwaluha min hinil ihram bil umra, kana iya yi tun kafin ma a yi aikin haji din kai azumin ka kwana 3 ɗin nan, ba wai sai an gama aikin haji ne za ka yi azumin ba. Kana iya yin azumin ka tun kafin ma a yi aikin haji din, tunda ka san dai baka da kuɗin da za ka yanka hadaya. To wannan azumi na kwana 3 sai ka yi su a kowane lokaci. Illa dai ba a son ka yi azumin a ranar Arfa, liyatafarraga liddu'ai. Duk wanda ya tafi aikin haji ba a son yayi azumin nafila da ake yi na ranar Arfa. Su alhazai ba a son su yi wannan azumi saboda ana son alhazai su samu isasshen lokaci na yin addu'a wa zikiri da kuma yin zikiri wa huwa nashitun. Ana son mutum ya samu dama a ranar Arfa Ya samu kuzari da ƙarfi, ya ci abinci saboda ya samu daman tsayuwa ya yi ta addu'a da zikiri da salatin annabi da karatun Ƙur'ani, yana ta roƙon Allah kafin rana ta faɗi. In aka ce mutum ya yi azumi a Arfa, jikinsa zai mutu, zai samu kasala, ba zai samu damar yin waɗannan addu'o'i ba. Saboda haka Allah Maɗaukaki bai shar'anta ma Alhaji ya yi azumi alhali an tafi Arfa ba, babu kyau. Azumin Arfa sunna ne ga wanda bai tafi aikin haji ba. Saboda haka ko da za ka yi azumin kwana 3 ɗin nan saboda baka da halin yanka hadaya kuma ka yi aikin haji na tamattu'i, to ba a son ka yi wannan azumi a ranar Arfa. Haka nan kuma ba a son ka yi azumi a ranar sallah, saboda duka ya samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hana. Sannan matsala ta 28 yake cewa wa min fawaidil aya anna siyama sab'ati la yajuzu fi ayyamil Hajj. Allah ya ce azumi kwana 10 za ka yi saboda baka samu damar yanka rago ba kai da kai aikin hajji na tamattu'i. Sai ya bayyana mana da kansa yadda za a yi azumin. Yace salasati ayyamin fil hajji. Allah da kansa ya ce za ka yi azumin nan kwana 3 a lokutan aikin hajji. Sai ya ce wa sab'atin idza raja'atum, sannan guda 7 sai kun dawo gida. To idan kai azumi guda 7 a lokacin aikin haji ka saba umarnin Allah, saboda Allah ya ce kada ka yi 7 ɗin nan sai ka koma gida. Don haka 7 ɗin nan ba a yin su a Makka sai an dawo gida. Wannan nassi ne na Qur'ani, magana ta Allah kai tsaye. Babu kyau mutum ya yi azumin kwana 7 ɗin a Makka sai ya dawo gida. Matsala ta 29, malamin ya ce annahu yajuzu tatabu, daidai ne a jeranta waɗannan kwanaki 7 in ka dawo. Wa tafriqu bainal ayyami salasati wal ayyami sab'a, waɗannan kwanaki 10 da aka ce za ka yi azumin su 3 a Makka, 7 in ka koma gida. Waɗancan guda 3 ba dole ba ne ka yi su a jere. Su ma waɗannan guda 7 ɗin da aka ce sai ka dawo gida za ka yi, ba dole ba ne ka yi su a jere. Walau kana tatabu'u wajiban la zakarahu Allah, da a ce jeran tasu wajibi ne, to da Allah ya faɗa ya ce ku yi su a jere, kamar yadda ya faɗa yadda ake azumin kafara, ya bayyana cewa a yi su a jere kafara na zihari, ko ko yadda manzon Allah ya bayyana yadda ake kafara na azumi a jeranta. Wannan kafara ba a ce ka jeranta ba, don haka kana iya yin su daban-daban a lokuta daban-daban, ba dole ba ne sai ka haɗa su a jere. Kama zakara wujuba tatabu'u fi siyami kafaratil qatl wa siyami kafarati zihar. Wato da tilas ne da Allah ya bayyana a jera waɗannan azumin kamar yadda ya bayyana a jera azumin kafaran kisa, da kuma ya ce a jeranta azumi na kafaran zihari wanda ya zihari na aure. Matsala ta 20, wa minha taysirullahi ta'ala, har ila dai Allah Maɗaukaki ya ƙara sauƙaƙawa ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wanda duk yayi aikin haji na tamattu'i wajibi ne ya yanka hadaya. To idan baka da shi sai Allah ya ce an sassauta maka kai azumin kwana 10, kaga wannan ma sauƙi ne gare mu. Haifu ja'ala al-akthara min as-siyami ba'da ruju'ihi. Sannan sauƙi na uku, ba a ce kai azumin nan guda 10 a can Makka ba, aka ce kai 3 a Makka, 7 sai ka dawo garinku, kaga nan ma sauƙi ne gare ka. Bi qaulihi ta'ala wa sab'atin idza raja'atum, guda 7 sai kun koma gida. Mas'ala ta 21 ya ce annal hadiya aw badlahu min as-siyami la yajibu ala man kana hadiril masjidil haram. Hadaya ɗin nan da aka ce wanda ya tamattu'i zai bai shafi mazaunin Makka ba, don yadda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce fa'iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajji. Wanda ya samu damar yin aikin hajji na tamattu'i to wajibi ne zai yanka hadaya wacce ta sawwaka. Faman lam yajid, wanda bai samu halin yanka hadayan ba, fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, sai ya azumin kwana 3 a kwanakin aikin hajji. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan kwana 7 kuma in kun koma gidajenku. Sai yake tilka asharatun kamila, an samu lissafin 10 kenan cikakku.
Sannan sai Allah ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan hukunci bai shafi mazaunin Makka ba, wanda yake zama a Makka wannan hukunci baya kansa. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Don haka ba wai ana nufin wanda yake Saudiya ba, ko da balaraben da yake Saudiya ne in yayi tamattu'i dole sai ya yanka hadaya, sai fa in wannan balarabe a garin Makka yake zama. Don haka mazaunin Jidda in yayi tamattu'i sai yayi hadaya, mazaunin Madina in yayi tamattu'i sai yayi hadaya, amma mazaunin Makka fa in yayi tamattu'i ba zai yi hadaya ba. Wannan magana ta Allah ce, zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wanda iyalinsa suka kasance suna halarce a garin Makka inda masallaci mai alfarma yake, wato inda hurumi yake, wanda yake zama a can to shi ba zai yanka hadaya ba, illa kawai wanda baya zama a garin Makka shine wanda hukunci yake kansa. Sai ya ce wa min fawaidil aya, yana daga cikin fa'idojin da ake samu a cikin wannan aya, fadilatul masjidil haram. Wannan aya tana nuna mana falalan masallaci mai alfarma, albarkan da Allah ya saka wa Ka'aba. Liwasfihi subhanahu wa ta'ala lahu bi annahu haram, saboda Allah ya siffanta wannan masallaci na Ka'aba da cewa haram ne. Me ake nufi da haram? Zu hurma, yana da hurma, yana da hurumi, yana da wato daraja. Wa min hurmatihi, daga cikin darajar da Allah ya ba ma Ka'aba, tahrimul qitali fihi, Allah ya haramta ayyaki a Makka. Wannan yana gwada maka Makka tana da daraja a dalilin masallacin Ka'aba da yake ciki. Allah ya haramta ayyaki. Wa tahrimu saydihi, idan ma kaga wani abin farauta na Makka haramun ne kai farautarsa. Wa shajarihi, haka nan haramun ne ka cire itacen da yake garin Makka. Amma itacen da ake nufi shine wanda ya tsiro da kansa, ba wanda gwamnati ta shuka ba. Dukkan wata bishiya da ta tsiro da kanta haramun ne ka cire. Wa hashishihi, haka nan ciyawa na Makka haramun ne musulmi ya cire. Sannan Allah ya ce wa anna man arada al-ilhada fihi bi zulmin wa man yurid fihi bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Yana daga cikin hurumin Makka Allah ya ce wa man arada al-ilhada fihi bi zulmin wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya tafi Makka da nufin zai yi barna. Ka tafi Makka niyyarka kawai zaka cuci wani, nuzikhu min azabin alim, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wannan mutumin kafin ya mutu sai ya ga ukubar Allah. Saboda haka Makka tana da daraja. Kafin mutum ya tafi Makka wajibi ne ya tsarkake zuciyarsa, domin duk wanda ya tafi Makka da nufin zai yi cuta, wannan mutumin ba zai gama lafiya ba. Allah ya yi alkawari sai ya ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, wanda bayaninsa yana tafi insha Allah. Wannan yana daga cikin alfarman da Allah ya ba wa ɗakinsa wanda yake garin Makka, wato masallacinsa mai daraja. Sannan matsala ta 23, wajibi ne duk wanda ya yi niyan zai tafi aikin haji ko umara ya zamanto ya ji tsoron Allah, ya zamanto babban guzurinsa shine tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Shi yasa a ƙarshen ayan nan Allah ya ce wattaqullaha, ya ku alhazai, ya ku masu tafiya umara, ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa. Ya ku alhazai, ku ji tsoron Allah. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, kuma ku sani fa lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Saboda da yawa ganin cewa sun bar gida ba mai ganin su, sun tafi wata ƙasa da ba a san su ba, sai su je su fitsarce, wato su kama yin fitsara. Waɗannan mutane ba su da imani, sannan ba su tunanin cewa Allahn da suka bar shi a nan yana can inda suka tafin za su tarar da shi. Suna gani kamar ai sun bar Allah a Najeriya, don haka babu shi a Makka. Allah ya ce wata kullaha, ku kiyaye shi, wa alamu, ku sani annallaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Sannan wannan aya tana nuna mana annal ilma bi shiddati uqubatillah min ahammil ulum. Wani ilimi ne mai daraja, shi yasa Allah yake karantar da mu kafin ma mu tafi aikin haji mu san da haka, mu san da cewa Allah da yake nan fa yana Makka.
Ya san duk abin da za mu yi, saboda haka mu kiyaye dokansa, mu tsare wato dokokinsa, li'annahu yurisul khawfa min Allah. Sanin haka yana samar wa mutum tsoron Allah, wal harabi min ma'asiyatihi, har ma ya sa in mutum ya tafi aikin haji ko umara din ya nisanci duka abin da ya shafi sabon Allah. Sannan aya tana nuna mana annal uqubata ala dhanbi la tanafar rahma. Dan an yi wa mutum uquba ga wani laifi baya kore rahamar Allah. Iz min al ma'lum anna rahmatallahi sabaqat ghadabihi. Rahamar Allah ta tsere mafushinsa, saboda haka duk abin da zaka yi in ka nemi gafaran Allah, Allah yana gafarta maka. Lakin idza Aqaba man yastahiqu al-iqaba fa inna zalika min rahmatil mu'aqab. Idan Allah ya maka uquba, to wannan ma wata rahama ce, domin muddin Allah ya ma uquba to shikenan babu sauran laifi a kanka. Li anna hadhihi al-uquba in kanat fi dunya fa hiya kafaratu lahu. Da aka ce kafin ka je maka ka gyara zuciyarka, saboda in ka tafi maka da mummunan nufi to Allah zai ma uquba. Wanda ya tafi maka da nufin zai yi cuta, wannan mutumin Allah zai masa uquba. To idan Allah ya masa uquba shikenan laifin ya ƙare, ba za a kama shi da wannan abu kuma a kiyama. Wa in kanat fil akhirah fi ma duna shirki amruhu ila Allah. Idan ko ya zama uqubar a lahira za a yi, wannan uquba tana ga al'amarin Allah. Allah yakan gafarta ma bawa saboda la'akari da wani aiki da bawa yayi wanda Allah ya ji daɗi. Allah kuma yakan yi azaba ga bawa. Duk abin da Allah ya hukunta shi ga bawa daidai ne da hukuncinsa na adalci. Saboda haka wajibi ne dukkan mai tafiya aikin haji ya san cewa wuri ne fa wanda Allah Maɗaukaki ya tsarkaka ya kuma daraja, ya yi alkawari wanda ya tafi wannan waje da mummunan nufi Allah Maɗaukaki zai masa hukuba. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin abin da malamin nan ya yi lissafi wanda sun kai 60 darasin da musulmi yake iya samu a cikin wannan aya ta suratul baqara wacce ta yi magana akan aikin haji. Farkonsa kenan, wanda insha Allah za mu ci gaba daga kan aya ta gaba in Allah ya kai mu gobe. Za mu dakata haka da fatan za a yi haƙuri. Akwai tambayoyi insha Allah.
Fatan ka sha ruwa lafiya. Bayan haka ya ce to game da yi da mutane ce idan aka yi zancen mutum bayan bayanin ko da na alkhairi ne, shi malam an ci naman sa kenan?
Faɗan alherinsa ba laifi ba ne.
Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ne nake riƙe ƙaramin Qur'ani wanda ake riƙewa a hannun nan, sai wata rana mance da shi a aljihuna, na shiga da shi bayan gida. To sai na tuna yana cikin aljihuna bayan ina cikin wannan bayan gidan, to yaya hukunci na yake?
Mantuwa ta sa ya shiga toilet da Qur'an. Allah bai kama musulmi akan mantuwa.
Sai tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin wani aiki mutum zai yi da zai sa ya rinka kusanta da ubangijinsa?
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a ƙarshen suratul Ankabut ne ko wallazina jahadu fina
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙarin bin addini, waɗanda suka yi ƙoƙarin bin addini suna kiyaye dokokinmu, lanahdiyannahum subulana, Allah ya ce za mu shiryar da su tafarkinmu, wato hanyoyinmu na shirya. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Abubuwa biyu ne wanda yake son ya samu shiriya, da farko ya riƙa kiyaye dokokin Allah. Duk abin da aka ce masa halal ne to yayi iya ƙoƙarin sa ya ga ya aikata shi. Abin da aka ce haram ne yayi iya ƙoƙarin sa ya ga ya nisance shi. Na biyu shine ya zama mai kyautatawa. Mun riga mun san abin da ake cewa kyautatawa. Duk abin da za a yi, duk abin da za ka yi, ka tabbata ka kyautata shi, in ma ibada, in ma kyauta, in ma mu'amala da jama'a, zama da iyalinka, zama da abokanka, wajen aikinka, ka riƙa kyautatawa. To abu biyun nan duk wanda ya kiyaye su, Allah ya ce lallai alkawari muka yi Za mu shiryar da shi ta farkokinmu na shirya. Saboda haka in kana son ka samu shiryar Allah, sai ka riƙe wannan aya da kyau.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da Allah wace irin addu'a ne ake yi wa yaro ko yarinya idan aka haifa, wato khutba? Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi, daga mai ƙaunarka har abada.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kai masa jarirai yana musu at-tahnik da kuma addu'a. Saboda rashin littafi musamman akan haihuwa, wannan yasa na rubuta wani littafi wanda ya shafi abin da ake son musulmi ya aikata idan ya samu haihuwa, daga ranar haihuwa ɗin zuwa kwana 7. Babu wani littafi ɗaya a sani na wanda ya tattara wannan hukunci musamman a nan ƙasan, ko a ta sashin larabci littafan ba su da yawa, sai dai kamar su Tuhfatul Maudud, kamar su Tasmiyatul Maulud, wanda kuma ba su fai akan same su ba, kuma jama'a ma ba duka ne suka san su ba. Saboda haka ake samun kuskure dangane da haihuwa, mutane suna yawan tafka kuskure ta wajen haihuwa. Huɗubar haihuwa, maganar huɗubar haihuwa shi kansa ma bid'a ne. Babu shakka ana kai wa manzon Allah jarirai ya musu addu'a, ya musu at-tahnik, amma babu hadisi ɗaya da ya tabbatar mana ga irin addu'an da annabi yake ma yara. Abinda malamai suka tabbatar shine shi manzon Allah yana roƙa ma yaran nan shiriya, ya roƙa musu duk abin da ya ga ya kamata a roƙa ma jinjiri. Saboda haka babu nassi guda ɗaya da ya tabbato ya samu asali daga manzon Allah cewa ga irin addu'a da ake yi ma jinjiri. Na'am.
Allahu akbar. Da fatan Allah ba mu iko gyara. Sai tambaya daga cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ina kira da Allah ka ƙara jawo hankalin ƴan uwanmu musulmai da suke sayar da lalita, wato gashin da mata suke ƙarawa a kansu, domin na ji an ce akwai tsinuwa ga wanda ke da gashin da ke wanda ke ƙara shi.
Babu shakka haramun ne. Haramun ne mace ta ƙara gashi, tunda haramun ne kuma haramun ne kai ka sayar mata gashin. Bai kamata musulmi ya yi wannan ba. Duk abin da Allah ya haramta haramun ne kuma a sai da shi.
Sai tambaya ta ce, assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce dangane da wa'azin da kai shekarun jiya da ka gabatar akan maganar masu shirka da masu kisan kai, wanda aka kawo hadisi cewa duk wanda ya kashe mutum da gangan ko ya mutu yana shirka ba zai shiga jahannama har abada. To malam, me hukuncin wanda ya ma wata jiki kuma ya je sa kuɗi aka zuba da shi a asibiti, shi ma a cikin waɗannan mutanen ko a'a?
Ina gaje mun amsa wannan tambaya. Ciki in ya kai wata 4 aka zubar, an yi kisan kai. Na faɗi wannan ai.
Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya je neman aiki, wato aikin gwamnati, sai ake masa ba za a ɗauke shi ba sai ya kawo 20,000, ko kuma in ya yarda za a riƙe albashin shi na watan farko ko kuma watanni 2. Kuma kusan duk inda mutum ya je haka yake, zai haƙura ya ba 20,000 ko kuwa ɗauki waɗannan watannin?
Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓanta. Karanta na gaba.
Sai tambaya ta gashi, assalamu alaikum warahmatullah. Ina hukuncin matar da za ta ce wa mijinta yana fifita mahaifiyarsa a kanta?
Wajibi ne musulmi ya fifita uwarsa akan kowa a duniyar nan. Annabi ya nuna cewa wajibi ne ka fifita uwa akan mahaifinka sau uku. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. A Sahihul Bukhari hadisi na 5514, a Sahihu Muslim hadisi na 4621.
Allahu akbar.
Saboda haka ba a haɗa uwa da kowa a wannan duniya. Karanta.
Sai tambaya ta gaba, wannan daga wata mata ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam, ni dai mace ce wadda Allah ya bani haihuwa har 'ya'ya 12. To a ƙarshen sai na samu lalura na jinya, musamman na yara biyu na ƙarshe. Idan na ɗauki ciki yakan ya girma, na kai wata 3 a cikin asibiti, kuma mijina baya kula da ni sosai kuma da ya kamata. To shi yasa yanzu nan bana son haihuwa, Idan mijin ya kusanto ni sai in ki. To malam, me ne shawara zaka gaya mini akan haka?
Malamai sun ce babu laifi a dakatar da haihuwa ga matar da take da larura, matan da ciki ke wahal da ita, ana iya dakatar da haihuwa saboda ceton ranta, amma ba ta da ikon ta yi wani abu na dakatar da haihuwan ba tare da izinin mijinta ba, saboda yana da haƙƙi a kanta. Ba ta da iko ta ƙiyarda da mijinta haka nan saboda wannan larura. Ya kamata ta yi ƙoƙarin gamsar da shi, idan ya ƙi gamsuwa ne ta haɗa da iyaye. Amma don dakatar da ciki saboda akwai larura, wannan ba haramun ba ne. Ina ga yana cikin fatawar lajnati da'ima a mujallar na 19, shafi na 304.
Sai tambaya ta gaba ta, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, a cikin wannan watan azumi ne mutum na da matarsa suna fira, suna ta labari da haka, sai tashi zai zagaya bayan ɗaki ya fi tsari, sai ya ga mazi ya fito masa, ya matsayin azumin sai yake?
Maziyi baya bata azumi, wannan ita ce fahimta mafi inganci. Fitowar maziyi don mutum yana azumi, azuminsa bai sa azuminsa ya ɓaci. Maziyi baya ɓata azumi, yana cikin majmu'u fatawa a mujallar na 6, shafi na 324. Wannan shine mafi inganci.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, shin mutum ne ya yi maka barna da gangan, kana iya cewa ya biya ka?
Eh, kware kuwa, mun yi karatu na wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, wa'azinka na shekaran jiya ya girgiza ni, na firgita sosai. Malam dai Allah ya yi maka albarka da ni gaba ɗaya da sauran mu'minai. Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa. Malam, shin wai shari'a ta yarda idan miji ya bata mace rai, mace ta sake shi?
To idan shi ya ce ta sake shi, ya ba ta sakin a hannunta, daidai ne ta sake shi a wannan lokaci. Amma in ba wai shi ne ya ce ya danka saki a hannunta a wannan lokaci ba, mace ba ta da ikon saki, hakkin miji ne.
Allahu akbar. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaci, assalamu alaikum warahmatullah. Shin malam, naji an ce mala'ikun rahama ba su shiga gidan da akwai kare. To gidan da nake haya akwai karen ciki, yaya kenan kuma nake a kuma matsayina da tunda ina haya?
To me zan ce? In ce ban da shi? Ya fita daga gidan ko ya kau da kara, in dai nashi ne.
Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam, ina neman a ƙara yi mini addu'a, ta yana addu'a. Ni dan uwana ne muka samu saɓani, don Allah ina roƙon a yi mana addu'a da sauran jama'a, Allah dai da tsakaninmu.
Allah ya daidaita su.
Amin. Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, me hukuncin rera alkunutu a wajen sallah?
Rera alqunut a yi shi kamar waƙa bid'a ne. Yana tafsiru du'a shafi na 462. Amma yin sa da tawali'u a kamar yadda ake karatu, wannan ba bid'a ba ce.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta ita ce, za ka ga wasu idan ana addu'a sukan shafa hannunsu idan an gama, wasu kuma sukan ajiye. Malam, wane ne daidai?
To lallai akwai hadisai da suke nuna cewa a shafa fuska a bayan addu'a, amma duka hadisan kaf babu wanda ya inganta. Yana majmu'u fatawa mujallal na 22 shafi 519. Karanta gaba.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin yin rubutu a cikin Alƙur'ani, rubuta sunan wani abu cikin Alƙur'ani ko kuma ɗora wani littafi akan Ƙur'ani?
To yin rubutu a cikin Alƙur'ani ba laifi ba ne idan abin da aka rubuta don gyara Ƙur'ani ne ko don tsare shi, in ba an yi shi ne don wulaƙanta shi ba. Ɗora wani abu akan Alƙur'ani ko bayi da kyau, Allah ya ce wa kalimatullah hiya al-ulya. Bai kamata a ɗora wani abu akan Ƙur'ani ba.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, dan Allah muna son a yi mana bayani akan kuɗin da muke sawa banki. Wasu malamai sun ce riba da ake samu tana sa mu dukiyar mu, wasu kuma sun ce a'a, ya zama lura ne mu aji.
Sai ba shakka Larura ta halatta mutum ya yi ajiya a banki da yake mu'amala da interest, kuɗin ruwa, babu laifi. Amma akwai sharaɗi, duk sa'ilin da ka ajiye wannan kuɗi, ka tabbata kuɗin ruwan da ake samu kana lissafin su kuma kana ba da shi sadaka. Wannan matsala tana cikin fatawar lajna a mujallar na 12 shafi na 346.
To sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, da Allah ƙara mana gargaɗi da jawo hankali game da ‘yan uwa da suke zaune a gefen hanya lokacin juma'a, don kar su je huɗu ba sai su koma gefe, sai an tayar da sallah su zo da sauri don su samu sallah kadai.
Ba shakka wannan abu ne wanda ya kamata a yi gargaɗi a kai, kuma waɗannan mutane suna asarar lada mai yawa. Ya kamata a ce mutum ya zo masallaci da wuri kuma ya matso. Mai ta'akhkhar hatta yu'akhkhirahu Allah. Muddin ya zama ɗabi'a ka shine kai kullum kana sahun ƙarshe, to annabi ya ce Allah zai sa ka a ƙarshe a rayuwarka a duniya, ta duniya ɗin nan har kuma ta lahira. Komai za a yi rabo, duk rabon da za a yi kai za a baka a ƙarshe ne. Kaga ko dan wannan ya kamata mu mai da hankali ya zama muna rige-rige.
Sai tambaya ta gaba ke cewa kusan ce ta wacce ta ne wasu ne ke aiki a secret office, wato Ministry of Education, da sukan ce su ba za su ba mutum promotion ba sai ya ba su 500. To malam, ina daga cikin wannan halin, ya kamata in ba su don a bani promotion ko in ƙyale su?
Eh, game da mutumin da yake da wani haƙƙi, an danne masa haƙƙi, baya da za a yi kwato wannan haƙƙi sai ya ba da rashawa. Wannan malamai sun ce babu laifi dan ya bayar saboda ya kwato haƙƙinsa, kamar promotion ya shafi haƙƙinsa ai ko? A wannan matsala tana cikin fatawan Nadiyya. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta musamman akan bambancin rashawa da kyauta, hukuncin rashawa a musulunci, sunansa Fatawan Nadiyya. Idan